الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da kuma yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan wuni na Lahadi 29 ga watan Shawwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1435, wanda kuma shine 24 ga watan 8 a shekara ta 2014 a lissafi, da a yau ne muka ci gaba da darasinmu a wannan masallaci, darasin littafin Muktasar Minhaj Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Abdulsalam ibn Taimiyya, wanda muka dakatar saboda zuwan watan Ramadan, kuma bayan watan Ramadan din ba a samu dawa ba sai a wannan yammaci da izinin Allah. Za mu tashi a kansa shine darasi na 86 daidai, shafi na 136 cikin, in dai ba ku manta ba ga masu littafi kuma da suke bi, muna karanta abin da Malam Ibn Taymiyyah ya rubuta na martani ga Ibn Mutahhar al-Hilli, Ibn al-Mutahhar al-Hilli, wanda ya ambaci wasu al'amura, wani dogon zance nasa wanda muka fara shi tun can a baya, farkon fasalin da ya rubuta domin ibtali da'awar Rafidi anna al-imamiyyata akhadhu madhhabahum 'an al-a'immati al-ma'sumin. Wannan fasali Malam Ibn Taymiyyah ya rubuta shi ne dan ya mai da martani akan da'awa da Ibn al-Mutahhar al-Hilli yayi cewa su 'yan Shi'a imamiyya sun karɓo wannan mazhaban ne ko wannan aƙidar ko wannan ra'ayoyi daga imamai ma'asumai, wato imaman Ahlul Baiti. To ya kawo shi malamin, wato dan Shi'ar, ya kawo maganganu masu tsawo na da'awa na abin da yake gani. Sannan Ibn Taymiyyah ya bi ɗai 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 yake mai da martani akan kowace juz'iyya na wannan magana tasa. Da dai Allah ya sa kuna bin abin, idan an daɗe mutum ya koma darussan baya sai ji na ƙarshe da aka ƙare zai fi fahimtar abin namu. Amma dai yau za mu tashi ne a inda yake cewa wa amma ayatu taharati. Haka ne? Tunda a cikin maganganun wancan bawan Allah ya kawo ayar da suke cewa ita ce ayat tahara. Ayat tahara abin da ake nufi da ita shine ayar nan da ta zo a cikin Suratul Ahzabi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke magana da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama farko ya fara ta da ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Sai kuma ya jero umarni da hani duk akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda a cikin ɗaya daga ayoyin ke cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa atina wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. To wannan aya a wurin masu bin aƙidar Shi'a suna cewa, na farko suna cewa an saukar da ita ne akan Ali radiyallahu ta'ala an, da Fatima radiyallahu ta'ala anha, da Al-Hasan radiyallahu ta'ala anhu, da Al-Husain radiyallahu ta'ala an. Su hudun nan suka ce waɗannan mutum huɗu su ne Ahlul Baiti. Sannan kuma bayan haka Wannan ayar faɗin cewa inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, bayan sun tabbatar da cewa a fahimtar su wannan su ne kawai Ahlul Bait, suka ce kuma faɗinsa yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ɗin nan, Allah yana nufin ne tafi muku da kazanta ya ku Ahlul Baiti, wa yutahhirakum tathira, sannan ya tsarkake ku tsarkakewa. To wannan tathiran da ake nufi da kawar da najasar ko wato kazanta, abin da ake nufi da shi shine isma. Kun ga da'awar guda biyu ce kenan, da'awar cewa ayan nan da su kawai ake. Abu na biyu, da'awar cewa wannan ayar ta dullu alal ismati, tana nuni cewa waɗannan mutum hudun ma'asumai ne. To wannan da'awoyi yana cikin abin da malam zai mai mana martani a nan, tare da cewa akwai wani abin da yana da kyau mu sani dangane da me ake nufi da Ahlul Baiti. In a lugar larabci ne dama aka ce Ahlul Baiti, ana nufin matar mutum da 'ya'yansa da zurriyarsa da dai danginsa na jini. Yana kuma zuwa da ma'anar dai matar mutum, kamar da Allah maɗauki yana magana akan matar Annabi Ibrahim, ya kira ta alaikum ahlal bait, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, sai ce ahlal bait. Kuma nan kun ga ana magana ne da mace ma guda ɗaya. Wannan kuma za mu zo mu magana a kansa akan sigar jam'i da aka ambata, gashi ko ana magana da mace guda ɗaya, zai zo nan insha Allah. Abu na biyu shine ma'anar Ahlul Baiti a shar'ance. A wurin su shi abin da suke ganin Ahlul Baiti, waɗanda suke Ahlul Baiti kawai su ne waɗannan a mutum huɗu, wato Ali da Fatima da Alhassan da Alhussein. Bina'an akan wannan kuma suka ce su ne ma'asumai. Amma a shar'ance akwai nassoshi daban-daban da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke shigar da na farko suke mana bayanin cewa abin da ake nufi da Ahlul Bait yana nufin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na jini, kamar yadda wannan hadisi da za mu zo mu ji ya tabbatar, a Ali da Fatima da Al-Hassan da Hussein radiyallahu anil jami', waɗannan Ahlul Baiti ne su ma. Sannan kuma akwai waɗanda ba matan ba, ba wannan da aka yi nassin a kansu ba, su ma Ahlul Baiti ne, su ne dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan baffanninsa, wato alu Aqilin, alu Ja'far, alu Al-Abbas. Duk waɗannan ma'ana ƴaƴan Aqil. Aqil waye? Aqilu dan Abi Talib, ƴaƴan Ja'far shi ma dan Abi Talib, da kuma ƴaƴan Al-Abbas, da kuma alu Aliyin din shi kansa, da ƴaƴan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, wato ƴaƴan da Al-Hasan da Husaini su ma suka haifa, da ƴaƴan da ƴaƴan Ali wanda ba Hassan da Husaini ba su ma suka haifa, dukkan su Ahlul Baiti ne, sawa'un suna da alaka su din ta hanyar Fatima ko ba su da shi. Mun gane wannan, duk wanda yake zurriyar Aliyu ne, ko da ba ta hanyar Hassan da Husaini ba, to Ahlul Baiti. Me dalilin waɗannan? Na farko dai, dalilin zaman matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ahlul Bait shine wannan aya. Ayan nan daga farkonta har ƙarshenta, har inda aka faɗi wannan magana, ana magana ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khasatan. Tun da siyaƙin ayoyin da aka jero daga farkonsu, duk mutumin da zai yi tadabburi ya lura da Alƙur'ani, in dai mutum mai lura ne da Alƙur'ani zai karanta shi da fahimta, to dama asalan ana maganar matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da babu hadisin nan na Muslim da za mu zo mu ambata na shigar da Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein, to sai ka ce abin da ake nufi da Ahlul Baiti ma a Qur'ani kawai su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar siyaƙin maganar dama da su ake. Allah ne subhanahu wata'ala ya fara maganarsa da manzansa, ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya kai annabi ka ce wa matanka, in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha, in ya zama abin da kuke so shine rayuwar duniya da ƙawarta, fata'alaina, to ku zo, umatti'kunna, in ba ku kyautar mata'i ta jin daɗi, wa usarrihkunna, kuma in rabu da ku, ma'ana in sake ku, Sarahan jamila, rabuwa wadda take mai daɗi mai kyau. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad daral akhirata, in ku kuna son Allah, kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kuna son ranar lahira, ma'ana ku haɗu da Allah cikin imani da aminci da shiga aljanna, to sai fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. To lalle Allah fa yayi tattalin lada mai girma ga masu kyautatawa daga cikin ku. To kuma sai ya jero umarni, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. To a aya guda ɗaya, a aya ɗaya, me yasa nake nanata wannan maganar a aya ɗaya? Wannan inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira ba aya ce mustaqilla ba, juz'u ayatin ce, ɓangaren aya ne. Ina so ku riƙe wannan sosai ku fahimce shi. Juz'in aya ne. Allah madauki farkon ayar cewa yi wa qarna fi buyutikunna, ku waɗannan mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku zauna ku tabbata fi buyutikunna, a ɗakunanku, a gidajenku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, kada ku riƙa fita ta ballagazanci irin ta jahiliya ta farko, marar hijabi marar tsari, kada ku yi wannan. Sai kuma ya ce wa aqimna salata. Wannan duk kun ga da sigar me ake magana? Da sigar mata ake magana. Qarna, ku mata, fi'lu amrin ne. Yawa, in abin nan jam'i ne na maza dama ƙarru za a ce ku tabbata ku maza, amma mata tunda jam'i ne sai a ce wa qarna, ku zauna ku tabbata. A wala tabarrajna, shi ma wannan nunun niswa ce a sigar hani, tabarrujal jahiliyyatil ula. Sai kuma ya ce wa aqimna salata, inda maza ne jam'i me za a ce? Wa aqimu as-salata. Sai aka ce wa aqimna as-salata, ku dai matan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku yi tsaye da sallah, wa atina zakata, kuma ku ba da zakka, wa ati'na Allah wa rasulahu, kuma ku yi da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan akwai mai tantamar cewa da mata ake? Da mata ake, babu mai tantama. Sai kuma ya ce inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Sannan bayan nan ya ce mene? Bayan wannan ayar, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi. Kun ga bayan an faɗi waccan aya sai kuma aka zo aka ce inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum rijsa, ai kawai abin da Allah yake nufi, abin da Allah yake so shine ya tafi muku da ƙazanta, ahlal baiti, ya ku ahlal baiti, wa yutahhirakum, kuma ya tsarkake ku, tathhira, tsarkakewa. To nan tambayar dama da yawa daga cikin malaman shi'a suke makalkalewa kuma suke gaya wa mutanensu shine, ai in can ana magana da mata tiriyan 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 da mata ake magana, sai nan wurin sai aka zo da sigar maza jam'i, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum, bai sai an kunna ba. Kun fahimci bambanci? Ankum kuma zamiri ne na me? Maza jam'i ko maza da mata. In dai khitabi ana yin sa ga maza zuriyan to kum za a ce, in mata ne zuriyan a ce kunna, in maza da mata ne kuwa ko mutum ɗaya ne namijin a cikinsu kum za a ce, saboda tagliban lizzakari alal unsa. Mun fahimci wannan zancen? To Allah subhanahu wa ta'ala a nan sai ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, sai ce wa yutahhirakum, bai ce wa yutahhirakunna tathhira, sai ce wa yutahhirakum tathhira. Sai suke cewa to kun ga nan ai ana nufin maza ne, don haka Aliyu ne da Fatima da Hassan da Husaini su ake nufi kawai a wannan wuri. Sai aka ce to ai kuma bayan wannan sai Allah maɗauki ci gaba ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmati. Wadhkurna, ba a ce wadhkuru ma yutla. Bayan an faɗi wancan ɗin sai aka dawo kuma ake magana Da su matan dai cewa ku ambaci, ku karanta, ku yi tintintinin abin da ake saukarwa a ɗakunanku. Wannan ma wata falala ce da Allah yau matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana gaya musu cewa ƙur'anin nan a ɗakunansu ba ake saukar da shi. ‘Yan gata ne a shi, wahayi a ɗakunansu ake saukar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗakin wance yau, yana ɗakin wance, a kowane ɗaki yake za a iya saukar masa da wahayi. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmati. Ku ambaci wannan abin da ake saukarwa na ayoyin Allah da kuma hikima. To sai suka ce ai nan an zo an ambaci sigar jam'i na maza, daga baya kuma a kawo wannan na mata. Shine malamai suke cewa to ai wannan ya nuna mana ambatan wadkurna ɗin nan daga baya dama ya nuna mana siyaƙin asalinsa na matan ne, amma me yasa a wannan wurin aka kawo damirin maza? Ita ce tambayar ko wadda za a ba su amsa da ita, cewa damirin mazan nan ya zo ne domin wannan labari ne ake bayarwa, ba umarni ba ne, ba hani ba ne. Labari ake bayarwa cewa Allah yana nufin ya tafi da ƙazanta daga Ahlul Bait, ya kuma tsarkake su tsarkakewa. Wannan nufi da ya ambata a wannan wuri, tun da ya ambaci albait, ku kalli, ina so ku fahimci wannan abin sosai, ku ƙyale maganar gyara. A tun da ya ambaci albait, ba zancen umarni ake ba, ba zancen hani ba. To in aka yi zancen albait, gida, farkon mai shigowa ciki shine shugaban gidan. Akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan a cikin wannan bayani. To tunda kuwa akwai shi a cikin albaitin kuma shine shugaban Ahlul Bait, shine dalilin kawo kum, ba a ce kunna ba. Da aka gama wannan kuma ana so a ci gaba da kawo umarni, sai aka fidda shi, tunda dama shi ba shi ake bai umarnin ba, sai aka ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna. Wannan akwai rikici a fahimtar wannan? Amma kun ga farko ya ayyuhan nabiyyu, dama aka ce ya kai annabi, sai kuma aka ware su matan a musu magana cewa wa qarna fi buyutikunna kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma sannan aka gama wannan zance, aka haɗo su da su matan da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah yana nufin ya tafi musu da ƙazanta, ya tsarkake su tsarkakewa. Ina fata kun fahimci wannan zancen. Ashe kenan wannan nassi ne kuru-kuru cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ahlul Baiti ne. To Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein radiyallahu anhum ajma'in, dukkaninsu su ma Ahlul Baiti ne. Shi kuma dalili hadithin da al-Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa daga wa? Daga Aisha. Shi ma wannan ku riƙe shi. Aisha ita ta rawaito wannan hadisi. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Ali radiyallahu ta'ala an, yana da abaya, aba'a kamar alkyabba da muke cewa ko wannan da ake lullubawa ran Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanye da ita, ya kira Ali, ya kira Fatima, ya kira Al-Hasan, ya kira Al-Husain radiyallahu anhum ajma'in, ya lulluɓe su cikin wannan mayafi ko wannan abaya. Sai yake cewa Allahumma ya Allah, ha'ula'i ahlu baiti, wannan su ne ahlin baiti na, fa'adhib anhum rijsa, ka tafiyar musu da ƙazanta, wa tahhirhum tathhira, ka tsarkake su tsarkakewa. Kun ga wannan ya nuna mana wannan nassi ne kuru-kuru cewa da Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein su ma Ahlul Baiti ne. Mun fahimci wannan? Kenan mun samu hanya biyu ta tabbatar da Ahlul Baiti. Nassin Qur'ani, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga. Sannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbace da Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein suka shiga. Wata rana Al-Fadl ibn al-Abbas da shi da Al-Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib Kun ji sunan da inda ya koma. Al-Fadl dan gidan Abbas. Abbas dan waye? Dan Abdul Muttalib ne, baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shi Abbas. Abdul Muttalib ko mun san shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da shi Al-Fadl dan gidan Al-Abbas, dan uwan Abdullah bin Abbas, da kuma wani shi ma daga cikin dangin Al-Harith dan Abdul Muttalib. Al-Harith dan uwan dan Abdul Muttalib ne, kun ga ya zama shi ma dan uwa ne ga wa? Ga Abbas, dan uwa ne ga Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan? Dan uwa ne kuma ga Abu Talib. To shi wannan, a su biyun nan sai suka zo wata rana gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke cewa ya Rasulullah, ka ba mu dama, muna so mu tafi cikin aikin karɓar zakka, domin in an samo zakka a ba mu rabonmu a ciki, don muna so mu yi aure. Kun fahimci zancen nan? Wannan mutum biyu, da wane da wane? Da Fadl ibn Abbas da kuma da Al-Muttalib, sunansa kenan shi, ba Abdul Muttalib ba, Al-Muttalib dan gidan Rabi'a, Rabi'an dan gidan Al-Harith, Harith din dan gidan Abdul Muttalib. Samari ne da jin ƙarfinsu, suna son aure. Sai suka zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, muna so ka ba mu dama a sa mu cikin waɗanda za su fita karɓo zakka. In aka samo zakka muna so mu samu a ba mu rabon al'amilina alaiha, tunda al'amilina alaiha ya halatta a ba su zakka ai ko? Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, har zuwa ƙarshen aya. Su takwas ɗin nan suka ce muna so mu zama cikin al'amilina alaiha, in an tara zakka sai ya zama tunda mun yi aiki mu ma a raba zakka sai a ba mu dan muna so mu yi aure. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu a'a, inna Allah harramaha ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta zakka ga Muhammad da kuma ali Muhammad. Wannan kun ga nassi ne akan cewa wannan zamarun guda biyu menene su? Ali Muhammad. Kuma ba ahli ma kawai ce ali Muhammad. Sai in ana zancen ali Muhammad to duk suna ciki. Da wannan malamai suka kawo cewa ashe kenan duka da alu Aqilin da alu Ja'farin da alu Aliyin da alu Abbas duka Ahlul Bait ne. Saboda me? Su dalilin shigarsu shine haramta cin zakka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a kansu. Shi in mutum zai adalci dama sai ɗauko shi, to duk waɗannan Ahlul Bait ne, da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini da kuma ‘'ya'ya da jikoki na Al-Abbas ɗan Abdul Muttalib, da ‘'ya'ya da jikoki na Ja'far ɗan Abi Talib, domin su ne waɗanda suka rage a cikin ‘'ya'yan Abu Talib, da kuma Aqil ɗan Abu Talib da Aliyu ɗan Abu Talib. Domin waɗannan mutum biyun su suka bar ‘'ya'yansu suka daɗe, su ne ‘'ya'yansu aka samu suka daɗe. Ina fata kun gane wannan. Shi yasa aka faɗa daga baya waɗannan alu Ja'far, alu Abbas kai ai shine na farko tunda shine babba, alu Abbas da alu Ja'far da alu Aqil da alu Ali. Dalilin shigarsu shine haramta zakka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi akan su. Allah sa mun fahimci wannan zance. To amma su a wurin Shi'a suka makalkale da wancan lafazi cewa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma haula'i ahlu baiti fa azhib anhum ar-risa wa tahhirhum tathira. Kuma sai gashi wadda ta ruwaito wannan hadisi Aisha ce. Idan da wannan hadisin ana fahimtar fitar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Ahlul Baiti, kuma ya zama mai son zuciya ce ita, wanda a karatun da zaka yi wa maganganun Shi'a akan Aisha suna cewa ma ba musulma bace, akwai wanda yake rantsewa ma cewa tana wutar jahannama a cikin su. To kaga idan haka ne zancen, da'awar da suke wa sahabbai cewa kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ɓoye falalar Aliyu da Ahlul Baiti a cikin Alqur'ani da hadisai, su waye kuma suka kawo wannan hadisan? Wannan hadisin na cewa waɗannan su ne Ahlul Baiti, ba wanda ya ruwato sai ta hanyar nan. Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ta ruwato wannan hadisi. Ashe da tana kin Ahlul Baiti da ba za ta faɗi wannan falalar ba. Falalar da za a yi amfani da, ko kuma hadisin ko riwayar da za a yi amfani da ita, ita a fidda ita daga Ahlul Baiti, ada sai ta ɓoye.
A matsayinta na wadda ba mai kirki ba fa a karatu irin nasu, in kun fahimci zancen. Dama a gurin malaman sunna masu ɗaukar addininsu daga Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimtar sahabban nan, fahimtocin gaba ɗaya ko riwayoyi haɗa su ake a fidda ma'ana ɗaya. Kaga yanzu mun an amfani da Alƙur'ani, mun gane cewa lalle matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ahlul Bait ne. Mun fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma ba mu ce a'a ba ma san Ahlul Baiti, tunda dama ba da mu bace kin Ahlul Baiti, bal wajibi ne, tilas ne Ahlus sunna su Ahlul Baiti. Shi yasa muka karɓi wannan hadisi, malamai suka karɓi wannan hadisai cewa lalle da Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein Ahlul Baiti ne. Da fatan mun fahimci wannan. To wannan dai dan ku fahimci wacce ce ayatul tathhir din, shi yasa na kawo wannan muqaddimar kafin mu karanta littafin da ko abin da malamin ambata mana a littafi. Yace wa amma ayatul taharati, amma wannan aya ta tsarki, falaysa fiha ikhbarun bi taharati ahli albayti wa dhahabi ar-rijsi anhum. To abin da ke cikinta ba labari ba ne na cewa an tsarkake Ahlul Baiti, an tafi musu da ƙazanta. Ba labari aka bayar cewa an riga an yi wannan abun ba. Kuna fahimtar larabci? Ayan nan mai Allah madauki ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah. Daga nan wurin kawai innama yuridu Allah, kawai Allah yuridu yana nufin ne, yana so ne, li yuzhiba ankum ar-rijsa, so yake ya tafi muku da kazanta, wa yutahhirakum tathiran, ne kuma tsarkake ku tsarkakewa. In Allah ya ce yana sanya abu, da bambanci da cewa ya riga yayi, ko idan so ake a ce ya riga yayi, sai wa za a yi? Ai azhaballahu ankum ahlal baiti ar-rijsa wa tahharakum tadhhira, misali. To Allah ku ba haka ya faɗa ba, ya kawo lafazin irada. Allah yana nufin ne, yana so ne ya tafi muku da ƙazanta kuma ya tsarkake ku. Shine Ibn Taymiyyah ke cewa wannan aya abin da ke cikinta ba labari ba ne na cewa an riga an tsarkake Ahlul Baiti, an riga an tafi musu da ƙazanta. Wannan kuma kar wani ya fahimto cewa to ai gashi nan Ibn Taymiyyah yana kore cewa an yi saboda ƙiyayyarsa ga Ahlul Baiti. Ba haka ba ne, shi yana bin lafazin Alqur'ani ne. In ka fahimce shi yadda Allah subhanahu wataala ya saba magana a Qur'ani, wannan ba labari ne na cewa an yi ba, labari ne na cewa ana so a yi. Ku tsaya iya nan ku fahimci wannan, kar a yi mummunan fahimta kuma a ce ba haka ake nufi ba, inda in sha in za ka yi adalci. To sai ce wa inna ma fiha, kawai abin da ke ciki shine al'amru lahum, umarni gare su, su Ahlul Baiti, bima yujibu taharatahum, da abin da ke wajabta tsarkake su, wa zahabar rijsi anhum, da kuma tafi da ko tafiyar wato ƙazanta daga gare su. Fa inna qawlahu, domin faɗin sa fa Allah madauki da yake cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera, ya ce wannan maganar da Allah ya faɗa a wannan wuri ka qaulihi, kamar faɗin sa ne ta'ala a inda yake cewa ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum. Da waccan ma'anar da wannan, ko da waccan maganar da wannan, abu ɗaya suke magana. Duka an faɗi abubuwa biyu ne, da irada da tathiri. Iradatu tathhir aka tabbatar, ba wuqu'i tathiri ba. Allah sa ana gane ba. Ba ana ba mu labarin an riga an yi ba ne, ana ba mu labarin ana so a yi. Waccan a ina Allah maɗauke faɗa? Ita a ayar alwala da Allah maɗauke ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw jaa aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Sai ce inna ma yuridu Allahu liyaj'ala liyuzhiba, inna ma yuridu Allah, ma yuridu kai yawa, ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Sai Allah madauki ya ce bayan ya faɗi wannan aya ta alwala, Da kuma taimama. Wannan ita ce ayar alwala, ayar taimama. Sai yake cewa ma yuridu Allah, ai Allah baya son, baya so, yana kore son sa ne anan. Allah baya son ya sanya muku kunci a addini, amma me yake so? Walakin yuridu li yutahhirakum, amma yana son ne ya tsarkake ku. Wannan umarnin da aka baku, umarni da aka baku, in kun bi shi to Allah zai tsarkake ku. In kuna alwala kuna taimama to Allah zai tsarkake ku. Kamar yadda wancan umarni da Allah maɗauki ya jero a cikin suratul ahzabi dangane da matan maza, wa qarna fi buyutikunna, kar ku kaza, kar ku kaza, kar ku kaza, in kun yi wannan Allah zai tafi muku da kazanta. Kun gane siyakin wannan abin da ake faɗa kenan. Wannan baya nufin Ahlul Baiti ba su da tsarki, ba su da falala, amma zancen da muke, wannan ayar ba ta nuna aukuwa, tana nuna nufi ne. Shi da abin da Ibn Taymiyyah ke so ya ambata. To sai ke cewa inna ma yurid, faɗin ka qaulihi, kama faɗin Allah madauki ne da yake cewa ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu li yutahhirakum. Wa qaulihi, hakan nan da faɗin sa da yake cewa yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun Hakim. Shi ma kun ga irada ya amfani da shi. Allah yana nufin, yana son ne ya bayyana muku, ya shiryar da ku, ya shiryar da ku sunan alladhina min qablikum, hanyar waɗanda suka zo gabaninku, wa yatuba alaikum, ko yana so ya karɓi tubanku. Inda ana irin waccan fahimtar cewa duk inda aka faɗi iradan nan ana nufin wuqu'i, sai mu ce duk wanda ya karanta wannan aya ko duk mumine ma kawai an riga an gafarta musu. Ko wa yatuba alaikum, sai mu ce Allah tunda ya kawo irada, Allah yana nufin ne ya kaza ya kaza, kuma sannan ya karɓi tubanku, ya tuban muku baki ɗaya. Shikenan sai mu kafa hujja cewa duk an tuban mana tun ba mu tuba ba. Kun gane wannan zancen? Kamar yadda anan ba za mu faɗi wannan ba, to haka a can iradan nan ba za a amfani da ita wajen tabbatar da wuƙo'in abu ba, sai dai tabbatar da son Allah subhanahu wa ta'ala ya yi abu. Kuma sannan, na'am, alaikum salam.
Ana in mun bi ra'ayin sa ma an ɗauke ta akan hukumin afkuwar hakan ne.
Na'am.
Ai za a iya kuma ibdalin aqidar tasu da wannan kuma ayar da aka karanta yanzu.
Na'am.
Cewa yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sanana alladhina
Min qablikum. Na'am.
in so kaga sai a ce in har wancan ya auku kamar yadda ka faɗa ɗin yanzu an ɗauke ta akan cewa ta
Na'am. Au tab labarin aukuwa ne?
Shi kenan sai a ce to sahabban da kuke ƙi.
Na'am. Su ma Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani ya karɓi tubansu, kuma sannan duk wanda ya alwala shi ma an tsarkake shi, ma'asumi ne. Kun fahimci wannan can? Idan haka za a karanta abin, to ya kamata a yi wannan abin, sai mu ce to duk wanda ya alwala ko ya taimama, Allah ya ce masa an tsarkake shi, an tafi masa da kunci, kuma sannan an tsarkake shi. Don haka ba ma cikin kunci, kuma duk mun zama ma'asumai. Akwai mai karɓa wannan zancen? Babu. To shine abin da ke nufi. To sannan faɗin Allah maɗauki da shi cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana nufin ne, yana so ne ya tuban muku, ya karɓi tubanku. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati, su ko waɗannan da suke bin sha'awoyi, su kuma suna nufin, suna son an tamilu, ko karkata, mailan azima, wato karkata wadda take babba. Sai kuma maimaita dai sai yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah yana so ne ya sauƙaƙe muku, shi kwa ɗan adam an halicce shi da rauni. To sai Malam Ibn Taymiyyah mu ci gaba da magana sa don ya bayyana abin da yake so daga wannan ayar, kar in kawo nawa. Sai ce fal iradatu huna, iradar da ake nufi a nan, mutadamminatun lil amri wal mahabbati war rida, ita ce iradan nan da take ƙunshi mahabba, abin nan umarni, umarni ne ake yi da kuma mahabba, cewa Allah yana so, war rida kuma Allah ya yarda da yi muku kaza. Walaysat hiya al mashi'atu al mustalzima li wuqu'il murad, ba ita ce al mashi'a wato al iradatu al kauniyya ba. In ba ku manta ba, kuna sane da irada nau'i biyu ce, ko? Irada tanqasimu ila qismaini, irada shar'iyya amriya diniya, da kai kuma irada kauniya khalqiyya, wadda ita ce bi ma'anar almashi'a. Ita wannan al'iradatul kauniya ita ce ma'anar mashi'a. Mashi'a kismi ɗaya ce, Ba ta rabuwa mashi'a diniya, mashi'a kauniya, la, amma akwai irada shar'iyya, irada kauniya. To ita wannan iradar kauniyar hiya nafsuha, ita ce ake nufi da almashi'a. Kun fahimci wannan abun? Yana da muhimmanci. To nan wacce ake nufi da wannan iradar da Allah Maɗaukaki faɗa, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, irada ce shar'iyya, amriya, diniya, allati tatadammanu al-amra wal mahabbata war rida. Ba irada ce da take nufin mashi'a ba. Me bambancin waɗannan abubuwan guda biyu? In irada ce da ake nufin mashi'a, to ma'anar wuqu'i ake nufi. Allah yana nufin abu ya auku, kamar da muke cewa ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Wannan mashi'a ce, ita ce irada kauniya. Mashi'a ce kuma ita ce irada wace? Kauniya. A yanzu ko idan mutum ya aikata wani mummunan laifi, me muke cewa? Wane yana aikata abin da Allah baya so, ko haka muke amfani? In mutum ya aikata wani abu marar kyau, yayi kabih, sai a ce fa'ala fulanu ma la yuriduhu Allah. Kaga abin da ake ma la yuriduhu Allah ne shine ma la yuhibbuhu Allah wa la yardahu, ko? Amma idan ana maganar mashi'a ce da kuma ana nufin irada kauniya, to ba ita ba wannan lafazin za a faɗa ba, domin Allah Maɗaukaki duk abin da ya nufi sai ya auku. Da fatan kun gane. To iradar da ake magana a wannan aya irada ce diniya shar'iyya mai ma'anar mahabba da rida. Allah sa mun fahimta. To sai ce fal iradatu huna mutadamminatun lil amri wal mahabbati war rida, wa laysat hiya al mashi'ata al mustalzimata li wuqu'i al murad, fa innahu law kana kadhalika la kana qad tahhara kull man arada Allah taharatahu. Domin ya ce da abin haka yake, da shikenan sai mu ɗauka cewa ai duk wanda Allah ya nufi ya ce yana son ya tsarkake shi, to ya riga ya tsarkake shi. Inda haka ake nufi, kamar da muka faɗa ɗazu, da duk mutumin da ya alwala shikenan Allah ya tsarkake shi, ya zama ma'asumi. Wa hadha ala qawli ha'ula'i al-qadariyyati ash-shi'ati awjahu. Wannan maganar kuwa in muka ɗauke ta akan ra'ayin waɗannan 'yan ƙadariya, shi'a ɗin nan 'yan ƙadariya, aujahu, ya fi fuskantar da gaskiyar a ɓangarenmu, ya fi mana amfani fiye da su. Shi ne ma'anin wannan lafazin. To nan me yake nufi? Yana ishara ne ya koma babin ƙaddara. A babin ƙaddara, imani da ƙaddara ya ƙunshi abubuwa nawa? Hudu. Imani da ilimin Allah, imani da rubutu, imani da halitta, imani da mashi'a, zartaccen lamarin Allah na nufin abin ya auku. To waɗannan abubuwa, duk mutumin da zai imani da ƙaddara, imaninsa da ƙaddara ba zai cika ba sai ya yarda da haka. Ma'ana duk abin da ya faru da abin da zai zo ya faru nan gaba, to Allah subhanahu ta'ala ya san da shi, ya rubuta shi a lauhil mahfuz, shi ya halicce shi ya auku, kuma ba zai auku ba sai da nufin Allah, domin shi ne sarki, shi ne mai iko. Wani abu ba zai faru a mulkinsa ba bai san da shi ba, ba tare da nufinsa ba. To a gurin Ahlus sunna wannan ita ce fahimtar, ita ce kuma daidai da ta dace da Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan alqadariya su kuma suna cewa a'a, Allah bai ma sani ba. Kadariyan kashi biyu ne. Akwai alqadariyatul ula alghulat, wanda suka fara faruwa zamanin Ibn Umar, wanda yake ba mu labari a asalin sababin urudin hadithin Jibril, wanda kuka sani mun sha magana akai. Ko kun manta hadithin Jibril? Abdullahi Ibn Umar ya je haji ko umara, ya haɗu da wasu mutum biyu mutanen Basra, suke ce masa a garinmu Basra akwai wasu mutane sun fito suna cewa innal amra unuf, unuf da hamza, ai lamari fararre ne ma gaba ɗaya, ma'ana Allah bai san wani abu ba sai bayan ya faru na ayyukan bayi. Kun fahimci wannan? Kun ga wannan menene? Nasabta jahilci ne ga Allah. Abdullahi Ibn Umar ya ce waɗannan mutane ni ba ni ba su, su ma ba ni ba su.
Su ma ba su ba ne. To wannan su ne alƙadariyatul gula, wanda suke dangana wa Allah jahilci kuru-kuru, sai Allah bai sani ba, sai abu ya faru yake sani. Waɗanda suka zo daga baya kuwa, Mu'tazilawa, su Wasil bin Ata, daga baya Amr ibn Ubayd ya zo ya haɗu da shi, suka tafi akan wannan ra'ayoyi. Su suna magana cewa ɗan adam shi ya halicci aikinsa, ba Allah ne ya halitta ba. Nan ana zancen ayyuka, ayyukan kirki da ayyukan banza da ɗan adam ke aikatawa. Ai ɗan adam yana aikatawa ko? A wurin waɗannan mutane Mu'tazila suna ganin cewa ɗan adam shine yake halittar aikinsa, in yi aikin kirki shi yayi, ba Allah ne ya sa shi ba, ba ruwan Allah a ciki. Kun ga bambancin su da waɗancan shine kawai waɗancan sun ce Allah bai sani ba, waɗannan kuma sun ce ɗan adam shine ya halicci abinsa. Amma dukansu kadariya ne, suna ƙaryata ƙaddara. Amma bambancin shine waɗancan malamai suna kafirta su qat'an. Mun fahimci wannan? Wannan kuma ba su kafirta su ba ta wannan, sai ta ɓangaren cewa idan muka lura da sun yi imani da wani rabbu ya khuluqu ma la ya khuluqu Allah, shine ta wannan gefen ake kafirta su. Ina so dai ku fahimci abin, asalin matsalar ne, shi yasa na ɗauko muku wannan. To Shi'a Imamiyya a babun aƙida wace mazhaba suke? A babun aƙida umuman, banda abubuwan da suka ware ba wanda ya zo da su sai su, shine harkar imama, harkar mahdi, harkar waye waye, ismatul a'imma da makamantansu. Wannan mun yi magana a kansu a baya. To banda waɗannan akwai abubuwan da suka yi musharaka da sauran musulmi: imani da Allah, tauhidi ko suna faɗar dai lafazin tauhidi, amma abin da suke nufi da shi abin da Mu'tazilawa suke nufi. Haka nan suna faɗin lafazin adalci, abin da suke nufi da shi shi ma abin da Mu'tazilawa suke nufi. Domin a gun Mu'tazilawa wannan abin da na faɗa ɗazu shine ra'ayinsu, cewa Allah adali ne, bai halicci aikin banza ɗan adam ya aikata ba. In ka je kai zina, Allah bai halicci wannan ba, kai ka halicci kayanka. Wai don su tsarkake Allah su ce don me za a dangana masa sani da kuma halittar abin da ba mai kyau ba? Sai suka ce ai Allah ba shi ya halicci wannan ba, dan adam shi ya halicci kayansa, don haka shi yasa za a yi masa azaba. Wai suna cewa inda Allah ya yi masa azaba bayan ya san zai yi, kuma shi ba shi dama ya yi, shi ya halicci abin kuma ya yi, to an yi haka yayi rashin adalci, yayi zalunci. Allah ko ba azzalimi ba ne, don haka sai a kore a ce Allah bai sani. Ai mun sha wannan magana. To ku Shi'a da kuka a gefen aƙida sai suka ɗauki aƙidar Mu'tazilawa ita ce aƙidar su a babin tauhidi, wato babin siffofin Allah, a babin al'asma' wa sifat, Mu'tazilanci suke bi, ba sa tabbatar da siffofi ga Allah subhanahu ta'ala irin yadda Mu'tazilawa ba sa yi. Haka nan a babin kaddara su ma suna faɗin wannan irin abin da wato Mu'tazila suke faɗi, cewa ɗan adam shi ke halittar aikinsa, ba ruwan Allah a ciki. Kun gane wannan zancen? La'alla wani zai ce meye dalilin haka? Shi yasa na zo mana da Biharul Anwar dan mu karanta wani abu a ciki da zai nuna mana wannan maganar cewa aqidar Shi'a kamar ta Mu'tazilawa ce, dan kada wani ya ce Ibn Taymiyya a wannan littafi dan me zai hada Kadariya ya ce musu Shi'a? Ma'ana tunda mun san Kadariya ana nufin ko waɗancan na farko gulatun zamanin ƙarshen sahabbai, ko kuma Mu'tazilawa da suka ɗauki wancan ra'ayi kuma suka gini a kansa, suka ƙara developing ɗinsa, in ji su, kamar dai da ake cewa. Mun gane wannan abun ko? Sai wani zai ce ai yayi musu zalunci, dan me zai hada Shi'a da Mu'tazilawa? To kamar da na ambata mana, Shi'a a babun aqida irin wancan masail al-i'tiqad, a babun sifat da kaddara, to Mu'tazilawa ne su. A juz'i na 4 daidai na Biharul Anwar, Muhammad Baqir al-Majlisi yana faɗi a shafi na 148, ya kawo daga inda ya ce daga bayan, kamar da ya saba yi, yana shiro littafansu ya kawo maganganu daga cikin littafansu. Yana cewa la raiba fi anna khaliqal ajsami laysa illa Allah. Babu tantama, ba kokonto cewa mahalicin jikuna, ma'ana abubuwa da suke da zati shi suke nufi, ba wai jikin mutum ba. Ajsam yana nufin duk abin da ke da zati mustaqilli nasa, substance, ba sifofi ba, cewa Allah ne halicce su. Wa ammal a'rabu, Amma siffofi waɗanda ba ajsam ba, kun gani bambancin kenan. Siffofi ma'ana abinda na sha bayyana mana a misalan a darussanmu na Alfurqan, an yi magana. Yanzu misali wannan kofin, ga kofi a hannuna ko? Wannan kofin zatinsa shine wannan abin da ke hannuna ko? To wannan jisim ne, jiki ne, gashi gashi ana iya taɓa shi. Ardinsa kuma ard, nan ce ard, ainun da ra'un da dad, jam'isa shine a'rad, ana nufin siffofi, abinda la yaqumu bi nafsihi innama yaqumu bi ghairihi, shi ake ce ma ard. Anan launin bakin nan za mu bai za mu ce baki ne ko abin nan ash kala ko ruwan toka, launin toka shine launin wannan kofi. To wannan launin tokar ai kun ga ba daban take da kofin ba. Yanzu da ba za ka iya raba wannan kofin da kalarsa ba. Ba ku gane ba ko? Yanzu da za a baka aiki a ce ka raba mana kofin daban, launin ruwan tokar daban, ka ajiye shi mu gani, ba zai yiwu ba, saboda launi yana tsayawa ne a jikin zati. To shi wannan kofin shi ake ce ma jisim, ita kuma launin ruwan tokar shi ake ce ma ard. Kun gane wannan? To wannan a babin falsafa da ilmin kalami da mantiki. To nan sai yake cewa babu kokonto cewa shi jiki, duk abin da ke jiki ne, to Allah ne mahalicinsa, ba wani abu ne illa Allah ta'ala. Sai ce wa ammal a'rabu, amma su siffofi waɗanda la taqumu illa bizawati ko? Sai ce wa ammal a'rabu fa dhahabat al-asha'iratu. Amma agun asha'ira, yana nufin asha'ira daga cikin wanda ba 'yan shi'a ba, ma'ana a gefen ahlus sunna, in muka ɗauki ahlus sunna bil ma'ana al'am, wanda kun san me nake nufi. A yace ila annaha jami'an makhluqatun lillahi ta'ala. Agun asha'ira sun ce duk wannan din ma da siffofin, kamar yadda zatin ma Allah ne ya halitta, to haka siffofin ma Allah ne ya halitta. Wannan kuma daidai ne a nan wuri. Shi wannan kuma dama ita ce aqila ahlus sunna, komai da ka gani da zati da sifa duk Allah ne halitta. A to yanzu mu ba Allah ne halitta mu ba haka? Ayyukan da muka yi su dama so suke su kai ga, in suka ce siffofin nan so suke a ba su dama su kai ga ayyuka da bawa yake aikatawa. Amma yanzu kasancewar mu baƙaƙe, ai ba shi ma sifa ce, ba za a iya raba ta da jikin ba. Kasancewar mu wani dogo wani gajere, shi ma wannan sifa ce, ba iya raba ta da ainihin jiki ɗin. To wannan daban da kuma ayyukan da muke aikatawa fa, su ma a babin ilmul kalami da mantiki a gun waɗannan suna kiransu su ma a arad ne. In kai alwala, shi ma ai ba alwalar ba a jikinka ake ganin ta haka ba ko? Shi ma sifa ce, amma dai kai idan kai sallah ma ardin shi ma aiki ne. Kun fahimci wannan? To su suke nufi da arab. Suka ce a gun asha'ira da arab din da ajsam duk Allah ne halitta. Wannan kuma shine kaulin daidai a wannan gurin. Haka ahlus sunna duka cewa Allah ne ya halicci mutum kuma shi ya halicci aikinsa, mu ɗauke shi kamar haka. To sai ce wa ammal imami wa zahabatil imamiyatu. To ku zo ku ji nan gurin, imamiyya wal mu'tazilatu, da mu'tazila su kuma sai suka ce ila anna af'alal ibadi wa harakatihim, cewa ayyukan bayi da motsinsu waqi'atun bi qudratihim, suna aukuwa ne da ƙudurar su bayin, wa ikhtiyarihim, da zaɓen su, fahum khaliquna laha, su ne suka halicce su. Kun ga wannan nasin ya fito sosai? To da ke na ashe Ibn Taymiyya bai musu ƙarya ba. Ra'ayin imamiyya in ji shi, shi wannan mai littafin, shine cewa da tare suke da mu'tazilawa akan cewa dan adam shi ke halittar aikinsa, ba Allah ne halicci aikinsa ba. To wannan dan ku gane wannan shi yasa na kawo mana. Mu ci gaba da magana Ibn Taymiyya. To sai yake cewa wa hadha ala qawli ha'ula'il qadariyyati shi'ati. Wannan ra'ayin in kun gane, mun dawo cikin littafin, yana magana ne akan me? Wani ra'ayin yake nufi? Wa zai bayyana dan tabbatar kun gane kafin mu ci gaba? Wannan ra'ayin ba yana magana akan a wurin Shi'a fahimtar da suka yi wa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Wata fahimta suka yi mata? Cewa Allah subhanahu wa ta'ala cewar da yayi ai yana nufin ya tafi musu da ƙazanta su Ahlul Baiti ya kuma tsarkake su, ya riga yayi ne ko ya riga yayi. To sai Ibn Taymiyyah yake so ya malkwado su, ya malƙayo wuyan su, cewa ai in muka tafi babin kaddara, ku a ra'ayin kuma asali ai Allah baya tsarkake kowa, mutum shi yake tsarkake kansa. Dan me za ku kawo mana wannan ku ce an yi amfani da ita a nuna Ahlul Bait Allah ya tsarkake su? Kun gane wannan? A ra'ayinku dan adam baya tsarkake, dan shi ke tsarkake kansa. In ya zama mutumin kirki shi ya zama, in ya zama mutumin banza shi ya zama. Allah baya shiryarwa, baya batarwa. Wannan shine ra'ayin Mu'tazilawa. To kuma shine ra'ayin da shi suka ɗauka. In haka ne kenan, ashe ya za a yi wannan ayar ta zama tana ba da labarin an riga an tsarkake? Kun gane wannan? Shine abin da yake nufi a nan wuri. To shi yasa yake cewa wa hadha ala qawli ha'ula'i al-qadariyyati shi'ati awjahu, fa inna indahum, domin ku su a wurin su, anna Allah yuridu ma la yakunu, Allah yakan so abin da ba zai kasance ba. Kun gane? Wa yakunu ma la yuridu, kuma wani abu yakan kasance Allah baya son sa, baya nufin sa. Kun fahimci wannan zancen? Domin a wurin Mu'tazilawa Allah baya shiryarwa, Allah baya batarwa. Kaga kenan Allah da ya ce yana son ya shiryar da mutane, to ana samun mutanen su ƙi shirya. Mun fahimci wannan zancen? Ma'ana shine abin da yake nufi nan, yuridu ma la yakunu, Allah yana son abin da ba zai auku ba, kuma sannan wa yakunu ma la yuridu, sannan abu zai iya aukuwa Allah bai nufe shi ba. Tunda sun riga sun rabe cewa dan adam shi ke halittar aikinsa, ashe kenan akwai wani abu a cikin halitta yana faruwa wani ne ya halicce shi daban ba da nufin Allah ba. Shine ma'ana yakunu ma la yuridu. Domin in aka ce dan adam shi ke halittar aikinsa, ya je yayi kaza, yayi kaza, ya karanta Alkur'ani, yayi sallah, duk shi a ƙashin kansa yayi, ba ruwan Allah a ciki. Kaga kenan wani abu ne ke aukuwa a mulkin Allah, Allah ba da nufinsa ba. Wannan menene? Salbin ƙudurar Allah ne, salbin mashi'a ne daga Allah subhanahu wata'ala. Al-mashi'a al'amma wadda take nufin al'irada al-kauniyya. Allah sa kuna fahimtar wannan abu. To ku yi haƙuri, matsaloli ne a babin aƙida suna da zurfi, ana gina su ne akan wasu abubuwa da ka riga ka san su. Shi yasa ake shan wahala sai mun gaya muku waɗancan abubuwan sannan mu dawo sai ku gane wannan. Da a ce dama ɗaliban da suka san waɗannan abubuwan ne tuntuni a wannan babin, za ga cewa da sauƙi kawai mun tsallake, saboda sun riga sun san babin, sun karanta wannan abin, sun fahimce shi. Allah sa kun gane. Ma'ana dai a babin ƙaddara Shi'a Mu'tazilawa suke bi, a wurinsu kuma aikin ɗan adam, aikin kirki da aikin banza duk ba hannun Allah a ciki. Ashe kenan za a iya samun wani abu a cikin halittar Allah wanda ba Allah ne halicce shi ba, ɗan adam ne halitta. Kun gane wannan abun? To wannan in ku haka ne, Allah kenan ba shi da hannu wajen shiriya, ba shi da hannu wajen tsarkakewa. Dan me za a kawo wannan aya inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tathira, ai amfani da ita akan cewa an tsarkake Ahlul Baiti, bayan ku aqidar Shi'a Allah baya wannan abu. Wanda ya tsarkaku ya shiryu shi ya shiryu, ba ruwan Allah. Domin a arad ne ayyuka na tsarki da na zuciya da na waje, menene su? Ajsam ne ko arad? Arad ne. To a gun aqidar Shi'a ko mun karanta kun ji yanzu na littafin nan, a arad ɗin nan wake halittar su? A gun su dan adam ne. Don haka kenan kar a dangana wa Allah cewa ya tsarkake Ahlul Baiti in dai mutum shi an ci na haƙiƙa zai. Allah sa kun gane wannan. To mu je dai. Na'am.
Nuni cewa Allah ya bayar aƙidar wancan da suka ɗauka ta sai ta kore.
Eh. Yawwa, abin da yake nufi kenan, aqidar da suka ɗauka cewa Allah ya ba da isma ga al'a'imma, to aqidar nan ta Mu'tazilawa da su Shi'a suka ɗauka a babin ƙaddara ta kore wancan zancen. Kun gane yanzu insha Allah. To sai ce fa qawluhu, domin faɗin Allah madaki da yake cewa inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Ba sai mun fasara ayar ba, mun yi sau da yawa ko? Yace wannan faɗin idza kana hadha bi fi'li al-ma'muri wa tarki al-mahdhur, in ya zama Wannan abun zai auku ne da tafi da ƙazantar da tsarkakewar zai auku ne bi fi'lil ma'muri, da aikata abin da aka umarce su da kuma barin abin da aka hana su. Kana zalika muta'alliqan bi iradatihim wa af'alihim. To wannan kun ga kenan yana da alaka ne da iradar su da nufin su da kuma ayyukan da suka aikata. Ma'ana in sun aikata abun da Allah ya umarce su da shi, Allah zai tsarkake su. In sun hannu daga abin da Allah ya hana su, Allah zai tsarkake su. Fa in fa'alu ma umiru bihi, in suka aikata abin da aka umarce su da shi, tuhiru, za a tsarkake su, wa illa, in ba haka ba, fala, ba za a tsarkake su ba. Yace wannan shine ayat take nufi. Kun fahimci wannan? Abin da ayat take nufi kenan. Shi yasa aka kawo umarnin nan, ku yi kaza ku bar kaza, ya ku mata, ku yi kaza ku bar kaza. Dalilin kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo jam'i a ciki saboda shigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka su din sai aka ci gaba da gaya musu, tunda Allah yana so tsarkake ku, to ku yi kaza ku yi kaza, sai Allah ya tsarkake ku. Mun fahimci wannan? To shine abin da aya take nufi. Sai wa hum yaquluna, su kuwa suna cewa inna Allah la yakhluqu af'alahum, ai Allah baya halittar ayyukansu, wala yaqdiru ala tathhirihim, ba shi da ikon tsarkake su. Wannan ita ce aqidar Shi'a, domin ita ce aqidar Mu'tazilawa, cewa Allah ba shi da ikon shiryar da kai. Kun taɓa jin wannan zancen? A gurin aqidar imani da kaddara yadda yake a littafan Shi'a, abinda suka yarda da shi, ɗan adam shi ke shiryar da kansa, shi ke batar da kansa, ba ruwan Allah. Da kaga ihdinas siratal mustaqim duk ba ta wani amfani, ko kai addu'a Allah ba zai shiryar da kai ba. Kun fahimci ai ihdinas siratal mustaqim me ake nufi? Ya Allah ka shiryar da mu. To a wurin su babu wannan magana. In an zo babin kaddara, la'alla saboda da yawan su ma ba su san wannan mazhabar ba, da yawan su. Shi yasa za ka ga za su iya ce maka ma wannan ƙarya ne. Amma dai shi yasa na zo mana da wannan mu karanta, kun ji ga abin da yake faɗi cewa wannan shine mazhabar imamiyya, dan ya haɗa su tare da wa? Da mu'tazila. Mu dama a babin wannan in ka je gun littafan mu'tazila su ba sa boyewa, dan mu'tazila suna cikin mutanen da su ba su yarda da, ba sa taqiya, ba ruwan su, za su faɗa sun yarda da aya kaza, ba su yarda da aya kaza ba, hadisi kaza su ce masa ƙarya ne kawai saboda ya saba ma ka'idojin su, ba kwana. Allah ya kyauta. To shine sai ke faɗin cewa wala yaqdiru ala tathhirihim, Allah ba shi da ikon tsarkake su, wa idhabir rijs anhum, da tafi da kazanta daga gare su. Wa amma al-muthbituna lil qadar, amma masu tabbatar da kaddara, fa yaquluna, to suna cewa inna Allah qadirun ala zalika, Allah mai iko ne akan haka. Fa idza alhamahum ma fi'la ma amara, idan Allah ya kimsa musu, shine alhamahu, ya musu ilhami. In Allah ya musu ilhami, ya kimsa musu fahimtar su aikata abin da ya umarce su da shi, wa tarki ma hadara, da kuma barin abin da Allah ya haramta, hasalati taharatu, to tsarkin zai samu, wa zahabin rici, tafiyar kazanta ma zai samu. Wannan ita ce aqidar daidai. Kun fahimci wannan? Da haka tunda aka hada abin da umarni da hani tun farko aka yi magana da matan nan, zancen da ake shine ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuka yi kaza to Allah zai tsarkake ku, zai tafi da kazanta daga gare ku. Wa mimma yubayyinu hadha, to sai mu tsaya ana, sai mu tashi wa mimma yubayyinu hadha din, saboda insha Allah mu ƙara fahimtar abin duk dai a cikin wannan siyakin ne. In mun komo din ma shi za mu sake dawa, shi yasa dai muka je can da kuma abin da zai zo biyo mana baya. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ilimi, Allah ya shiryar da wanda ya bata, Allah ya shiryar da mu, ya dawo ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka bata kuma Allah ya dawo da su kan hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu. Akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.